Nan maganar riba, malamai sun ce duk cikin Umar bin Khattab ya ce ya yi fatan da manzon Allah alaihi salatu wassalam bai kaura ba, wato bai rasu ba, har sai da ya bayyana abubuwa uku cikin shi, abuwa min abuwabin riba. Duka malamai sun ce duk cikin fikihu babu babi mai ruɗarwa, mai wahalarwa kamar babin riba. Kai yau cikin minti 5 kana so wannan babin da fi komai waya a maka bayani, ba zai yi ba. Sai dai a koma makaranta. Su ma wanda suke game da kuɗin zamani, duka a'immatul fuqaha sun ce riba ba ta shiga cikin kuɗin zamani banda zinari da azurfa. Malik ne ya tsananta, ya ce makaruhi ne, amma ba irin karahiyancin zinari da azurfa ba. Kuɗi ne ba sa shiga ciki, ba riba a ciki. Don ya za ka yi fitar da riba cikin wannan kuɗin zamani, tunda ba awon shi ake yi ba, kuma ba shi ne kuɗi mi'iyar na kuɗi ba? Ba kwa gani kullum mun zo mun ce rubu dinar ko ya ƙaru ko ya ragu? To amma rubu dinari yana ƙaruwa, yana raguwa? Yana na yanda yake. To duk abin da ke ƙaruwa ya ragu haka, ya taya za a yi ƙasar riban shi da rashin riba? Saboda haka ana cewa amwal ghairu ribawi. Haka nan kayan abinci, akwai wanda riba baya shiga ciki, akwai wanda riba baya cikin abinci, ba kowane ne yake shiga ba. Amma dai na kuɗi shine ya fi tsananta. Ɗazu na ji ana maganan pension. Wato in ka ɗauko kuɗin mutane na pension, sai ka ce wai na zaɓi kamfanannuka wayanda ba sa mu'amala da riba ka saka don a raba riba da hasara kenan. Za ka iya dawowa bayan shekara 20 a ce hasara aka yi ta yi, saboda haka kuɗinka ya ɓace. In musuluncin kamar yadda ake tsammani ba fiƙihu zai za a yi, in zahiri za a bi, domin kuɗinka ne za a yi business da shi, ko kuma business profit and loss sharing. Amma akwai conventional banking, wannan wani zamani ya zo da shi, yadda ake tsare dukiya na irin wannan mai kasad, mai fluctuating, sai aka yi mata spring, aka yi mata shock absorber, yadda zai tsare dukiyar. To mechanism da aka yi shock absorber ya tsare dukiyar shine wasu suke ganin su ce a akwai riba a cikin shi. In ka cire wannan shock absorber, shikenan dukiyar mutane za ta halaka. Saboda haka in ka ce kamfunan da ba su amfani mu'amala da riba su ne za ka sa dukiyar mutane a ciki. Na ɗaya, kamfunan, maimakon ka sa dukiyar mutane a manya-manyan kamfana kamar irin su NEPA, irin su manya-manyan jiragen sama, irin su me kuma NNPC, irin manya-manya inda za a juya kuɗi a samu, sai ka ce a'a, zan sa su a wani ɗan kamfanin yin furniture. Mun san wani ɗan Turki can zai yi ɗan wani. Kaga ka takaita wa mutane inda za su yi mai investment. Sannan in ka saka shi a irin wayannan kamfanin, ba maganar loss. Shi mai pension ɗin shi zai loss, ba maganar loss, kuɗinka na nan yana ƙaruwa. Amma wannan kana iya zuwa gobe a ce kuɗinka ya salwanta. Kamar yau ne in ce wa mutane, ku zo don Allah mun yin missiles, mun yin projectile missiles, intercontinental missiles, ce a'a, ka ban mu yanda manzon Allah ya ban mu da takobi da wa ribatul khayl. Kaji ma Qur'ani ya ce ribatul khayl, a hau dawaki ana yaƙi. Sai ce musu a'a, wannan iyakan ƙarfin zamanin su ne. To mu kuma sai mu duba me iyakan ƙarfin zamanin mu mu yi, shine bin sunna. Kun fahimta?